Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 59. To doctor ya buƙaci ganin sa, inda ya faɗa masa Mufida na buƙatar bed rest. Za su kuma kwantar da ita, sa'an nan ko da an sallame tana buƙatar hutu sosai. Duk abin da ake mata yana ƙoƙarin fin ƙarfinta, zai kuma iya ja mata matsala. Ciki da kunya kamar ta gaske Faruk ya amsa da insha Allah za a kiyaye. Wannan kenan. Hajiya Farida an zo sai wani nan nan take da Mufida kamar da gaske, haka ma Ammi ta zo ya fi sau biyu. Family mai tama da yawan sun zo, musamman age mate ɗinta da sauransu. Hasina tare da Hamida suka zo, ta yi mamaki yadda suka yi mata faran-faran kamar ba su ba, sun kuma jima a cikin hospital ɗin. Ya Hamida, kin ga yadda Jawal ya Muzaffar ta koma kuwa? Hasina ta faɗa tana mai kallon inda Mufida ke kwance. Jin sunan Muzaffar da ta kira ya bama ƙirjinta damar dokawa da wani irin force. Bara Hasina, na gani ai ji nake kamar a bani ita wallahi. Amma na san wannan kyakkyawan son da yake mata shi da matarsa ba za su iya bani ita ba. Ai bari gwada miki wani bidiyon ta da na gani an turo mini. Sai da zuciyarta ta sama da ƙasa lokacin da daga girmawar yarinyar ta ratsa dodon kunnenta. Ta ji gwalamne yarinyar ta ratsa dodon kunnenta. Bari, ina son yarinyar nan. Dan ban ta saurin yin shiru a da saurin dafe satin zuciya ta jin abin da ta ke shirin faɗi. Lafiyar ki kuwa? Wani abin ke so na sai ta faɗa ta miƙe tsaye. Ruwa nake son sha, ta faɗa an don ita idan ta yi magana da ƙarfi za ta fallasa sirrin zuciyarta ne. Ruwan Hasina ta miƙo mata wanda kaɗan ta sha ta ƙara kwantawa. Da suka ci gaba da yin firar yarinyar da yadda ya ƙara tarwatsa ƙwaƙwalwar Mufida har bata san lokacin da take kukan zuci ba wanda ya fi na fili zafi ba. Ba su suka bar wurin ba sai da Faruk ya dawo, sai ta ji kamar kada su tafi, kamar su tsaya su ci gaba da yin firar yarinya. Kamar yadda ta sabe masa, haka ma yau ya kasance tana jin shigowar sharin idanunta bata buɗe ba sai da ya bar ɗakin. Sati ɗaya cif suka yi kamun a sallame su, sai faman zumuɗi Faruk yake ita ko har suka koma gida bata ce masa ƙala ba. Wannan kenan. To ta saki jiki da shi sosai don tunda suka dawo daga hospital bai ƙara neman ta ba. Soyayya suke yi mai rai da lafiya wadda ba su yi a satin auren su na farko da ita ba. Amma ita suke yi yanzu. Sai takan ji kanta kamar su tabbata a haka. A gefen Faruk kowa shi kaɗai ya san abin da yake shiryawa har yake wannan ƙoƙarin ba tare da ya neme ta ɗin ba. Wannan kenan. Wai kina ganin hakan shine mafi alkhairi a gare ki ne wa ga yarinya? Kina faji abin da matan nan ta ce, idan ba shirri ba da bakin ciki da take yi mana ba, me ya dame ta da aure na ne wai? Yanzu ya take son yi da rayuwata ne wai? Duk wani wanda ya zo da sunan suna korarsa nake yi. Me take so na yi ne in yanzu fi sabilillahi? Hamrar ta koma wata iri ta rama domin ta saka abin a zuciyarta. Domin wannan karan baba bai goya mata baya ba. Ya kafi akan ba zai saba umarnin gwaggo ba, duk da shi ma yana tausaya wa yarsa. Addu'a zaki Hamra, ki roki Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi. Umma ta faɗa cike da lallashinta. Kin ga yanzu ki daure ki ci abinci. Kwanan ki biyu baki ci abincin ƙwarai ba, ki daure, na san baki jin daɗi. Haka Umma ta lallashinta har ta samu ta ci abinci duk da ba wani mai yawa ta ci ba. Kiran da ya shigo wayarta ne sa Umma ta fita ta bata wuri. Ganin Jahan ke kiranta ya sa ta ɗauka haɗe da yin sallama. Lafiyar ki kuwa? Jahan ta faɗa. Ina kuwa lafiya, Hamra ta faɗa tana fashewa da kuka. Subhanallahi, me yake damin ki? Jahan ta faɗa cike da tashin sense. Hamra na kuka take sanarwa Jahan abin da ke faruwa. Ya ilahi, Hamra, kin ga ko? Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ga irin ranar ta zo yau. Mutane nawa masu daraja da komai suke nuna miki so. Kina wulaƙanta su, ga irin ranar da nake gudar miki kenan. Abu ɗaya zan sanar miki yanzu, ki dawo school don mu san me za mu kamun lokaci ya cika. To kaɗai ta iya faɗi yadda take jin kuka ba zai bari ta iya yin magana mai tsayi ba. Nan kuma Jahan ta shiga lallashinta da ban baki. Wannan kenan. To sosai shiga damuwar rashin ganinta da bai ba, duk da Jahan ta faɗa masa ta je weekend na gida, za ta dawo ranar Monday, ga har an kai weekend ɗin babu alamunta. A wannan karin sai yake ganin ya fi Ashraf shiga wani yanayi na rashin ganinta da bai yi ba. Shigowar sashen nasu ya ji tana waya da yake waya a handsfree yake, ya sa jin duk wani abu da wanda ke cikin wayar ke faɗa mata da abin da ita Jahan ɗin ke faɗa ma. Da farko ya ji waya take yi, amma da ya jiyo muryar da yake son ya ji yasa ya tsaya tsaf yana jin abin da take faɗa ɗin. Wannan kenan. Ki bani passport ɗinki. Passport ɗina kuma? Ta faɗa tana juya idanunta. Eh, za mu yi tafiya ne. Tafiya kuma? Ta faɗa tana mai da hankalinta kacokan gare shi. Yes, za mu je honeymoon ne, daga can kuma na koma gun aiki na. Ras gaban ta ya ba da sauti tana da kalaman Ifti da tin. Kada ki bari uncle ya bar ƙasar nan nake. Ki yadda zaki ya bar ki. He love you, yana iya barin ki din. Shafa fuskar ta har da janyo ta jikinsa ya ce, lafiya tunani kuma? In ya faru, please ka bar nan don Allah. Kaga duk lokacin da ka samu lokaci sai ka dinga kawo min ziyara mana, please. Sakin ta ya ma fuskar nan mur kamar ba shine yake dariya bai ce, idan ma mafarki ke yi ki farka, don ke sai.
Don ki sai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina wata ƙasa, matana na wani ƙasa ba. To menene auren ma da nai? Me amfanin sa? Ko an ce miki na auro ki ne don ki dinga yi min gadin gida ne ko yaya? Har kin bani haushi ma wallahi. Ya haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka, ta faɗa slowly tana jin babu daɗi. Tana wardrobe ɗinta ta jawo ta ɗauko ta bashi. Ko kefa ya faɗa da riƙo hannunta ya jawo ta jikinsa. Ita dai bata ce ufan ba, sai idanun da ta zuba masa kawai. Kisan ɗinta ya kamun ya sake ta ya fita. Wannan kenan. Wani yanzu yarinyar bata ciki ba ne ba? Farida ta faɗa tana mai kallon Faruk wanda sai fama zuba murmushi yake. Hankalinsa tokan ya mayar kan Farida. Ya ce, "Kin taɓo min inda yake min ƙaiƙayi, anti babba. Wallahi har yanzu bata yi ba, babu alamun wani ciki." Allah ka sa to ba juya bace ba, a ce aure har wata 7 a ce mutum bai yi ciki ba, gaskiya da sake. Na ta kwanakin da ta rashin lafiya ma shine. Wallahi babu komai ya faɗa, amma ina jiran ne idan mun bar ƙasar nan bata samu ba za mu je hospital a duba ko da wata matsala ne. Ga dai lafi ga dai yafi, da fatan kai ka tsara komai yadda ya kamata. Insha Allah satin da jirgin mu zai ɗaga to Canada, amma zan fara biyawa ta New York ne kamun mu wuce can. Wayar ta ce ta yi ƙara alamar shigowar message. Karanta message ɗin take yi wanda yake kamar haka. A tunaninki zan bar ku ne? Ko kin zata tun asali ban san ki wace ce ba? Ki tunanin wane ne wanda ke ƙoƙarin tarwatsa miki farin cikin ki? Ba za ki gane ko wane ne ba idan kin shekara kina tani. Ba zan ce zan halaka miki rayuwa ga baki ɗaya ba, zan dai ɗauki alƙawarin wanzar da rabin farin cikin ki. Saboda abu ɗaya a Farida, kin ci darajar sa Farida, ki kuma ƙara damƙe zage damtse a kansa. Haka zai sa a duk lokacin da na bayyana na miki kowane irin hukunci ne a sauƙaƙe. Ina kan aiki, a duk lokacin da na ƙare ki tsammaci zuwa na, my love. Ta fi karanta message ɗin sau 10 kamun ta miƙe ta miƙa ma Faruk wayar. Shi ma karanta message ɗin yana tunanin wane ne wannan, but a iya tunaninsa ya kasa ganewa. Cike da sanyin jiki Farida ta ce, "Umar, abin nan fa ya fara bani tsoro gaskiya. A iya tunanina na kasa gane wane ne ko kuma wace ce. Duk da ni raina bai kawo mace bace ba, ya fi alakanta haka da namiji ne. Na kira bata shiga, sa'an nan na tafi MTN office sun ce wannan number bata ma existing a gare su. Kada fa a yi mana shiga sauri ba tare da mun shirya ba fa." Kada ki damu Anty Farida, za mu yi sabon shiri ne, dole ne kuma sai mun yi sabo. Yanzu dai Allah ya ba mu sa'a akan abin da muka sa a gaba. Amin ya Allah, Faruk ya karɓe da faɗin. Wannan kenan. Rayuwarsa yana duk wani ƙoƙari ganin ya kwantar da hankalinsa ba tare da ya bari ko wata da ke tare da shi ba ya sani ko ta san halin da yake ciki ba. Bacin doctor ɗin da ke duba shi, Zair, da kuma amma amanta, duk da ita dai amma ba ta san wani irin ciwo ne yake ɗauke da shi ba. Ta gefen zamantakewarsa da yarinyarsa na ƙara wanzuwa, shakuwa na ƙara shiga, bai rage ta da komai ba. Sai abin da ya sai idan har ya mata shi zai ɓata tarbiyyarta. Ko miye abin komi girman sansa da take yi ba zai mata shi ba. Ba haka duk abin da take so shi yake yi mata, ba zan iya misalta san da yake mata ba. Tafsir suke cikin mota, zai ke driving, Musfi na gefensa. Baka jin komai sai wa'azin da ke tashi. Kacokan ya mayar da hankalinsa a wurin sauraron abin da malamin ke cewa. Inda malamin ke bayanin kan aikata zina ga mai yinta har ya koma ga mahalicinsa bai karɓi hukuncin da musulunci ya gindaya duk wanda ya yi ta ba. Inda malamin ke faɗin irin azabar da za su karɓa. Kamar da ta fi tsaya Muzaffar a kai irin inda malamin ke faɗin. A ranar tashin alƙiyama duk wani wanda yake yin zina bai tuba ba, bai karɓi hukuncin da Islama ta gindaya wa wanda ya yi ta ba. Hukuncinsu shine za a tara su wuri ɗaya cikin wuta, a sanyo musu wasu halittu masu ban tsoro masu kama da kwaɗo su kama ta cika farjinsu, waɗanda ba ɗaya ba biyu ba, ba 100 ba, ba 200 ba. Na aka ɗauki kabbara suna masu faɗin Allahu Akbar. Nan malamin ya ci gaba da faɗin, suna kuka suna ihu suna masu nadama. Da ina ma a ce za a ba su second choice da sun gyara rayuwarsu, amma ina, they don't have the time. Lokaci ya riga da ya ƙure. Na aka ƙara ɗaukar wata kabbara ta hanyar faɗin Allahu Akbar. Allah ya sa mu gane, malam ya faɗa yana ci gaba da suburbuɗo hukuncin masu yin zina. A daidai nan zare fake yana mai kallon Musfi da ya ji gab da sufa, wanda kallo ɗaya zaka masa kasan wa'azin ya shige sa sosai. Yadda idanunsa suka rine suka ji hannunsa ya aza a saitin zuciyarsa jin yadda ta yi masa rauni. Cike da damuwa Zar ya ce, "Lafiya ko baka jin daɗi ne?" Cike da ƙarfin hali ya ce, "No, babu komi," haɗe da yin murmushin yaƙi. Kallonsa zare kamar mai son gano wani abu dangane da shi, sai kuma ya ɗauke kansa ya ce musu, "Mu shiga daga ciki ko?" Wannan kenan. Wasan take yi gaban ta cike da plain properties ɗinta, amma tana ganin sa ta gane shi. A nan inda take zaune ta shiga faɗin, "Abi, abi." Ta miƙe ta nufi falon, ta nufo shi da tafiyar ta da bata yi daidai ba, don yanzu bata wuce wata 4 ko 3 ba, ta shiga shekara 2 ba. Ɗaukar ta ya shiga cilla ta sama suna ta dariyar su gwanin ban sha'awa. A Muzaffar na ba dai an zo ɗaukar ta ba. Har ƙasa ya duka ya ga yadda ita kamun ta ce, Ya ce mata a'a, ba da ita zai tafi ba. Zai yi tafiya ne. Na amma ta shiga faɗin to to to, Allah ya ba da sa'a kan abin da aka je nema. Ya amsa mata da amin. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya ci abinci, sa'an nan Jamal ta yi barci. Bai idan ba haka ba tana iya laƙe masa da ce sai ya tafi da ita. Wannan kenan. Yayi ya dauriya tun a gidan su Zainab, bai nuna wani alama ta da yake jin zuciyarsa na masa zugi ba. Maganin sa ya ɗauko sha, amma sai wata zuciya ta ce masa, menene amfanin maganin ne? Me yasa kake son ƙara kanka, son ƙara kwana a duniyar da future ɗinka ya riga da ya wargaje? Menene amfanin ta? Nan take ya jifa da maganin, gashi na kwalba ne, nan take ya tarwatse. Wata zuciyarsa ta ce masa, Joel fa, ya kake gani za ta yi rayuwa babu kai ne? Hope ɗinta baya kai. Hope ɗinta bayan kai bata da wata sauran gata. She have God, ya faɗa yana nuni da sama. Kai cannot. Na san Joel ɗin ma idan ta ji mene a rayuwata, she will hate me and I can't wait to see that. Don ranar ita ce mafi muni a rayuwana. Ranar ta san me na aikata, ya faɗa yana fashewa da kuka kamar ƙaramin yaro. A yau yana ƙara da na sanin rayuwar da ya aikata. A duniyar nan ya sa ba macen da ya taɓa sani a rayuwarsa bayan Ifti da Mufida. Duk sauran 'yan matansa babu wani abu da ke shiga tsakanin su bacin romance da shi babu daga shi babu daɗi. Ya san ya tashi mara ji mara ganin wani da gashi, amma bai taɓa kawo maransa cewa zai aikata ba. Bai taɓa kawo kansa zai irin wannan rayuwa ba. Abu ɗaya ya sani, rana ɗaya komi nashi ya canza, ya ji duk abin da yake son yayi sai irin rayuwar. Ya rasa me ya ci ko ya sha a ranar da ya fara faɗawa ga halaka. Kuka Muzaffar ke wanda duk ya yi shi yana ƙara haddasa tafarfasar zuciyarsa. Tana masa zafi da gizo, kuka yake kamar na fitar rai. Shi kaɗai sai me yake tsara ya rayuwar. Jira yake ga safiya ta waye, da yadda zuciyarsa ke masa zafi kamar za ta ɓullo ƙirjinsa. Bai yi yunƙurin shan maganin nasa ba, kuma bai manta da kalmar doctor ba inda yake faɗa kada ya yawaita damuwa, kada ya yawaita tunani, zuciyarka na gab da lalacewa. Duk da yadda kalamin ke masa ɗawainiya a brain nasa, bai sa ya yi yunƙurin dainawa ba, sai ma ci gaba da kukan shi da yayi yana tuno rayuwarsa ta baya da abubuwan da suka faru a rayuwarsa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.